Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
يفيد علوما فائبات ومغنما بيود جيوشا للضلال أرمرما فأما هدى والعرب كرها وداعة فأرب وأجما أرشد الكل أمما.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكرا بالنبي محتما. وقد سار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم الصالحون تقوما.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهب.
Yanzu wannan yayi daidai kenan dan maji?
Ranka ya daɗe.
Ba zancen ranka ya daɗe ba. Shin maganar da shi waziri na zo da kaina gurinsa ya gaya mu da ice ya killace ka mako guda. Ni waziri ma ban san dalilin da yasa ake maka wannan irin sassauci ba. Wata 6 ya kamata ka zauna a gidan nan, babu wanda zai san kana nan, baka san komai da ake faruwa nan. Ku kuka haɗa munafurcin ku da su ciro maɗin kuka bar garin nan. Yanzu dan kafi kowa iya munafurci dan maji, ka taso ka baro ka dawo kai kaɗai. Yanzu yanda kake da girma da masarautar nan sai kun zubar mana da mutunci da zumunci gaba ɗaya ya zube kenan.
Sai ka ce wanda na kisa.
A to guda nawa kuka kashe? Wai san abin da kuka kashe? Mutane nawa suka bar duniyan nan ta binnin da alkuna nan? Mutane nawa kuka bari? Yanzu waɗanda suka bar garin nan a dalilin ku dan maje mutum to sarki kashin da ake zargin cewa ku kuka kashe shi aikin goyon baya ne ko?
Ai ranka ya ka ji aka ce zargi, Allah ya taimake ka.
To ai mutane suna ta mun magana akai, ba zargi ake ba, dan me yasa za ku bar garin?
Ranka ya shi kenan mutum ba zai tafi cirani neman ilimi ba.
Neman ilimi haka duk malaman da ke masarautar nan haka ake yi. Kuma lokacin kai saurara da Allah, lokacin da ake neman ilimin kuke yin abubuwan da za ku yi, ba duk cikin jama'a ake taruwa ai ba, a kirawo mai girma waziri har su dan gilashi nan gaba ɗaya hakimai ana tara sai abin da ku kuma ku je ku yi kuku kadai ka biyo wancan shedanin ciro ma. Haka ake yin neman ilimi, ku tashi ku tafi. Me ina jin ka, me zaka ce?
Albishirinka.
Ba zancen albishiri nake ba, gaya mun abin da zaka.
Da na yi tafiyan nan sauka ta 41.
Ame?
A inda na
ka sauka daga kan hanyar gaskiya ba? In dai ba sauka daga kan hanyar gaskiya ba da matsafi a hukumar garin nan. Matan nan da ta zo haka ne mana.
Ranka dai kun ji labarin su ne?
Wani irin labari? Susuwa?
Su ciro man da dillaliya.
Ni kake tambaya? Dara kuka bar garin nan cikin dare ba to yan rahoto sun gan ku.
To ranka dai ni dai babu ni suka bar garin nan, dan ni kaina ido na idan ciro ma alhamdulillah zan gode Allah.
Dan maje.
Ranka dai.
Kana tunanin nima irin ka ne mara hankali irin yan uwanka? Tun abin da ake nake yin shiru ina kau da kai, kana ganin ban san abin da ake ciki ba? In ban da kai kafi kowa shashanci da tafsir basira ta dan maje, tare kuka bar garin nan cikin dare, aka yi muku a tire a garin nan, kuka sa ni na kwanan bakin ciki da ihu, kun ɗauki matsafiya kun bar garin nan, kana gaya mun cewa kai
ni na gaya ma Allah ya taimake ka. Yau ni neman su ciro ma da dillaliya nake, da zan san inda zan gansu a radin Allah.
To da kuka tafi a wanne garin ka basu?
Har ka dawo ba tare muka tafi ba.
To kai me fidda kai?
Kai ne na gaya ma musabbabin bari na garin nan sai ka fashe da kuka.
Gamo kai ko asiri aka yi maka?
Alhamdulillah ka zo gurin.
Waye maka? Waye damu da kai da zai maka bayan ku ne shedanin garin gaba ɗaya? Wannan dai ba daidai ba ne gaskiya. Ba daidai ba ne.
Yanzu su wa'annan ai da na shina na zauna tare da su. Zuka shi suna kulle ni in yi wata 6 ko shekara 6 yau kisa nai a nashina billahi.
Ina magana ne akan wannan al'amari. To abin da nake so da kai ka gane, ba wai shawara nake baka ba, ba roƙonka nake ba.
Allah ya taimake ka.
Umarni nake gaya maka.
Ranka ya
Za ka zauna a gidan nan da dogarawa Su guda 40 za su lura da kai. Bawali idan za ka je sai an raka ka. Kuma yanzu ka yi sa'a tun da na ji Ladan ya kira sallah. Bari in tafi masallaci kuma da kai zan tafi masallaci?
Bari mu je tare masallacin.
Kana sallah ka bi matsabiya kuka bar gari, kana sallah kuka yi sanadin kashe dan uwanka.
Ina sauka ta 41 ranka ya daɗe.
Ka sauka daga kan layin gaskiya mana. Da Allah ka tashi ka.
Ita fa wannan gaba ɗaya ta sani a masifa, ni ga ruwan hannu na ya ishan ko bata kula ma ina ɗoyin ba. Fulani, Allah ya ja da ranki, ya haƙuri, Allah ya ji ƙan sarki wannan Nawasu, ki yi haƙuri ba sai kin rufe bakin.
Ki daina matsowa kusa da ni. Kina jin wari.
Jaɓa ce ta rasu, shi fa wannan to ai kake shiga, Yariman fa ba ɗan gidan nan ba ne.
Ni ki gaya min zan shiga ciki.
Shi kansa ki riƙe min amana ki tsakani da Allah ba ɗan gidan nan ba ne. Tsinto shi akai da Ciroma da Dillaliya da ɗan Maje da Wanzan. Su suka ɗauko wannan Yarima, kuma an zo an dangwala shi an ce ɗan gidan nan ne, gashi ana dab da naɗi.
Jakadiya, gaba ɗaya kin kuma ɗaure ni, ban gane ba.
A da rasuwan sarki Okasha, to ai ɗauke shi akai, shi kuma wannan to ai shi ne ɗau da sata da ɗaukewa me yan nan uwa ɗaya uba ɗaya, to sai aka sace, yanzu kuma aka ce wai shi ne kuma ba shi ba ne.
Aka ce an sace shi.
In gaya miki wannan abu haka yake.
Na ki saya ki masa gefe.
In je ina ranke
Kina wari, ki saya a gefe.
a kina jin warin ke ma.
Kai kamuwa da wallahi zauro mana fanjin ba kamar sojile mara nongwe. Ta yanzu kai nan tsin ji sakcin surutunan zariya.
A'a, a'a,
Yanzu kina ji, jakadiya?
kin ɗuran ashar ɗin kuma ki ce min.
Mene ashar? Na ce ki matsa gefe ne a da yaren nawa kina ji kenan ma.
Gashi nan kin ce min alawa da raina. To duk duniya an gaya miki zuciyata da cikina, amma ki ce mun alawa da raina.
Kina ji, yanzu zan koma gida. Amma ki tabbatar min gaskiya ne wannan magana, in dai na tabbatar Yarima ɗana ne daga baya. Ki sani zan sa ƙartun sura gaba ɗaya su muƙurƙushe min ke da wannan ɗoyin hannun naki.
Wa ni da ni za a yi yaƙin?
Ai in dai ƙarya kika min ke ma kin san zan sa a ɗauke ki.
A'a, akwai ƙarya kuma gaskiyar tafi yawa.
Na dai gaya miki dama kin saba ƙarya.
Za ki ce wannan ɗin sura.
Yanda na zo a fusace zan shiga cikin gida kika hana ni.
Eh, a'a, gaskiya shi ne tsakani da Allah ita ganin kawai kai maƙaryaci 'yan nan.
Kuma na ji a jikina maganganun ki wasu akwai ɗan ƙanshin gaskiya a ciki. Ai dama kin saba, shi yasa ba kya yin magana a ɗauka gaskiya ne.
Ni dai sai dai a rataye ni akan wannan gaskiyar da na faɗa, Yarima dai ba shi ba ne, komawa za ki gaya ki gayawa.
Sannu sannu gimbiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba su ma kika yi ba. Na ga ma motsi da ƙyar take yi, inna lillahi, ina cikin masifa. Sannu gimbiya. Oh, wallahi ni ma kamar in faɗi. To ya zan yi tunda mun riga mun shigo cikin masifa? Allah ka taimake mu. Inna lillahi gimbiya, na rasa ma inda zan sa kaina. Allah ya taimake ki, Allah ya baki nasara. Dan Allah kake mutu ki banni a cikin dajin nan. Allah ya ƙara miki nisan kwana gimbiya, sannu. Sannu gimbiya.
Hafsatu, kar ki ƙara min wani kirari in dai ba abinci kika zo min da shi ba. Kin cuce ni Hafsatu. Kin cuce ni.
Me tsaya zan in cuce ki gimbiya? Ni ma ina cikin wahala, ni na san me nake ji gimbiya. Dan Allah ki taimake ni, ki haƙuri mu koma lafiya.
Wani mu koma lafiya Hafsatu? Ina kwance tunda muka zo wurin nan kawai ganye kike ɗora mu kuma kike tunanin ma mu koma lafiya. Ni dai kan mu komawa ina jin mutuwa zan yi.
Ba za ki taɓa mutuwa ba gimbiya, insha Allah sai mun samu abin da muke nema da yardar Allah. Wayyo Allah ne.
Hafsatu, ba mai martaba, babu umma. Na bijire musu ba zan ƙara ba. Yanzu shi kenan na rasa su. Hafsatu kin gama da ni Hafsatu.
Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, in Allah da za mu koma gida. In Allah da wannan ƙarshen abin ne ya zo gimbiya, ki san komai in ana son daɗi sai an sha wahala. Ki yi haƙuri gimbiya.
Eh, gaskiya ƙarshen ne ya zo ko dai ƙarshen mutuwata.
Wallahi ba ƙarshen mutuwa ki ba, nasara ce da yardar Allah.
Hafsatu, ina ɗan ruwan sama nan da kika ce kin taran mana ki kawo min in sha.
Gimbiya, ruwan sama tun yaushe ni ma na shanye shi saboda na ga kin sha. Shi yasa ni ma na shanye, ishi ce ta dame ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji rashin imani naki Hafsatu.
Ruwan saman ma kin shanye, wannan wace irin masifa ce?
Na shige su gimbiya, dan Allah ki haƙuri, wallahi ishi ne yasa na shanye sosai, ishi ruwa na je kuma na ga kin sha. Dan Allah ki haƙuri gimbiya, ni fa ina ƙaunar ki, kin sani gimbiya.
Wallahi ba kya ƙauna ta Hafsatu. Dan ruwan ma gashi yanzu kin kwankwaɗe maimakon ki ci girma.
Gimbiya, aiki ma ba za ki so in mutu ba gimbiya.
Hafsatu, na ce akwai sabon hadari ne a sama da ruwa ɗan sako mu sha? Akwai hadari?
Gimbiya, wani irin hadari? Rana ce fa, ko dan ba kya cikin hayyacinki. Rana ce sosai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan ba hadari nake gani ba?
Rana ce wallahi gimbiya. Ki buɗe idonki sosai ki gani, ba hadari ko kaɗan.
Aka ce miki makauniya ce ni? Duk wannan ganin da nake in ga hadari ki ce min rana.
To shikenan gimbiya, Allah ya sauko da ruwan sama sai ki sha ki wanka.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki ta aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Allah ya taimake ka inda lahi, Allah ya ja da sarauta.
Madalla, barka zuwa.
An wani lafiya?
Alhamdulillah baba mai aski, ka buya.
Wallahi ai ina ta ƙoƙarin zan zo, ka san gari dan damunan nan. Dole ka san ana dan fitowa ɗin nan sanyi yana taba ka, ai kaga akwai dan mura. Amma da mun ji sako an yi kira to za mu zo.
To madalla.
Ya ƙoƙari.
Na sai godiya.
Na ce maganan nan da muka dan tsaya a kai daga zancen askin nan da shi ya kamata zo askin nan ne ba ni ba tun da muka rabu da kai na kago ba in ga suman nan a hannuna, ni ne can, ni ne gulbi, ni ne ina ne, duk wanda na san wanzami shahararren wanzami yake dan uwana, ina ta ƙoƙarin yadda zan je in samu abubuwan nan ya kaɓaɓa, in abin nan ya tabbata inda Allah ya kai ma ka ware.
Ai baba wanzam, kwana biyu mu kanmu Yarima wahala gani yake mana. Yarima ba? Yarima
Kana aminin nasa anya inda lahi ni dai maganar nan fa da muka yi fa kace alƙawari, ina fa tunanin fa dan Allah in ka san da wata matsala ko kuma ka yi ƙoƙari dan Allah ka sanar da ni.
Ina baba wanzam?
Ina jin ka.
Mun yi magana akan cewa za a cika wannan alƙawari, amma kamar yadda muke maka bayani a yanzu. Yarima yana muna wahalar gani ne. Ka san me dalili?
A sai ka faɗa.
Ina ƙoƙari ne yanzu wajen ganin cewa na cusa masa ƙanwata.
Ƙanwaka kuma inda layi.
Ƙwarai da gaske.
Inda layi duk da dai kai ma ɗin dai an ɗan gada, amma wato in aka tashi fa kullan nan fa sai fa wanda fa.
Dakata baba wanzam. Abin da nake so in tabbatar maka.
Ina jin ka.
Wannan wata hanya ce da ake iya kira da yaƙin sunkuru.
To ai na ga ƙanwata ka in an je dandalin ma ba bari kake ta je gurin ba.
Da inda layin fa kake magana.
Eh gaskiya. Haza min indillahi, wannan daga Allah ne.
To dan haka
mun dai basira ce na san.
To dan haka baba wanzam, kwantar da hankalinka, alƙawarinka zai cika. Da zarar gashin nan ya bayyana.
Ai na zai bayyana ba sai an kira ni ba. Eh inda lahi. Ai ana kira na an ce babu wanzan shirya gobe za ka yi wa Yarima aski. Gidan naka dai ba kowa da je ko kan zuwan ta sakan zance kuma matsala ta zo ta faru. Abin da nake so da kai na gaya maka. Ina tsohon ciroma. Na fara jin kishin kishin kujeran nan yana buƙatar ta.
Ƙwarai da gaske.
To abin da ya kamata a yi in kai ƙoƙari ka tabbatar da kujerar nan, to ni fa zan sa ai maka ciro mun babban zagi. Ko ba haka ba ne?
Ah, Baba Wanzan.
Allah ya taimake ka.
Ni ne za a yi wa babban zagi.
Kwarai da gaske. Ai na zama babban zagi. Ai kai kuma ka zama ciro mun babban zagi. Ka ga gani ga ka. Duk abin da za mu kulla.
Baba, ina zuwa Baba Wanzan. Ka manta da ni waye inda layi dan gidan waye? Ni fa dan gidan Matawalla ne.
Na
Kuma ka ce ni za a yi wa babban zagi?
Ranka daɗe, ai in aka yi maka ciro ma, ka gani ai sai ai mun babban zagi. Kaga ai ba haka nake nufi a wane ni ai kaga muna kusa da kai ai, ko haka ba ne?
Wanzan to.
Ga ciro ma kuma ai ga babban zagi.
Baba Wanzan kenan. To na gane inda ka dosa.
Allah ya taimake ka. Yawwa.
Amma dai mu koma kan waccan magana saboda na kana so ka sauka a layi.
Ai ba zan sauka ba.
Baba Wanzan, magana ne na gashi, kuma magana kanwata kai kaɗai na gayawa, ka iya bakinka. Manufata a kai lokacin da na haɗa shi da kanwata DJ, duk da yanzu haka tana ta ɗan titirjewa.
Kai ba dijan galabuwar da yarinyar nan ta taɓa ɗan jin ciwo aka kira ni ɗan zo na sa mata magani. Har ta girma yanzu.
Baba Wanzan Ta girma, ta zama girmammiya, Baba Wanzan.
Allah, Allah ya sa dai Yarima in ya gani.
To yanzu
Ka san ko muna da wani magani. Ruwan farin jini.
To.
In ba dai a gurin wanzamai ba. Yarinya ko ta shekara 80 ba ta yi aure ba. Inda aka zo gurinmu in muka ba da wannan ruwan aka yi tofi da izinin Allah. In aka yi haka tana zuwa za ka ce buɗe hannunta, tana buɗe hannunta magani mun san matan manya ce.
Baba Wanzan, kawo mun.
An gama inda Ai, an gama.
Baba Wanzan, zuwanka a nan ne kawai ya mun amfani.
Ai dan na bar wato zabirar tawa ne gaba ɗaya a can gida.
To, a zo Muna nan a nan.
Amma ai, an gama. To ni ma na da wata 'yar buƙata.
To, Baba Wanzan.
Da Allah abun nan Allah ya tabbatar da Allah matata ta magariya. Ina so duk yadda za a yi a dawo mun da ita.
Ita ce wannan kawai buƙatar ka?
To Na baka lafiya.
An gama ƙorafi ya karɓa. A zo mun fara shi.
Ai a gurguje na baka lafiya.
Kadalla.
Marka. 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 Dala ki tashi da Allah.
Wane ne? Wayo Allah.
Tashi. Wani bacci ma kike yi ma?
Don Allah, waye ne haka?
Bude idan ki kalla mana ki ga waye.
Gaskiya ba na son irin wannan.
Ki saboda tsabar rashin lissafi ba bacci kike mutane.
Baba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ki tashi da Allah.
Kai.
Tashi.
Da Allah dakata, ni ba na son irin wannan. Ni da 'ya'yana muna bacci zaka zo ka ɗaga min hankali. Ka bari mu tashi ta aminin layin buɗe ido
Mun samu lokacin baccin ne? Lokacin baccin yayi ne da za a yi shi. Marka muna cikin wannan masifar da bala'i saboda rashin sanin ciwon kai ki dinga mutane bacci. Me haka?
Wallahi na gaji, tafiya ce ta ita kare ni, wallahi na gaji na yake Wallahi na gaji.
To kin ji mun sharin da kike mutane?
Yo ba me ma ba zan ba.
Gashi can ya fita. Mutum ya ba mu gida mun zo mun dan zauna. Mu ya da zango kawai sai kira shi. Sai ka so da ba saba kwanciya ba kuma saboda abun kunya ki rasa inda ake bacci ma sai a cikin bukka.
Yo ina ne ni ba bacci nake ji ba.
Ni yadda na ga daren nan haka na ga ranan nan.
To ni wallahi bacci nake ji, wallahi ban koshi ba.
Da Allah ki tashi mai magana
Da Allah dakata, wallahi sai in kifa ma mari. Dan ba tsoron ka nake Idan ban mare ka ba Allah shi na albarka.
Zaki mara? Ni? Idan baki fasa ba sunan ki.
To bila wallahi sai na mare ka. Allah ya saka mu. Na mare ka ɗin.
Markanni kika dalla mari?
Na mare ka.
Markanni kika mara?
Na ce na mara.
To kin yi marin da zaki da na sanin baki wannan marin ba.
Ni za ka zo- Wallahi ba zan yi da wallahi sai dai kai da na sani haifa ta kai tuntuni kake cuta ta kake yawo da ni yaushe rabon da in je gidan iyayena kai nan da ni kai nan da ni ga ƴaƴanka a cikin cikina.
Ba zaman kanki kike ba?
Na yi zaman kaina din. Allah Wallahi in tsine maka.
Kina da ƴan uwa ne? Ina danginki?
Ban ni da su din.
Na taɓa sanin danginki ko ƴan uwanki?
Ni ma ban san danginka ba, Allah wadaran halinka.
Marka kina da hankali kika sa hannunki a fuskata kuwa?
Baka da hankali ban ni da hankali, na haukace.
To gaskiya kin yi abin da zaki da na sani na har abada.
Na yi Wallahi ƙarya kake yi.
Wallahi sai na
ban taɓa da na sani ba. Kuma ba ni ba da na sanin rayuwa. Wallahi baka isa ina ɗauke da juna biyunka, wallahi baka isa ka mun komai ba.
Ni ina sarki Kar ki ƙara magana juna biyun nan, zan sa hannuna da ƙafata in dake su in talitse su, billahi azim su kin yi barin su.
Na yi din mana ba asarar ka ba ce ni da ba ƴaƴana ba ne ba.
Aikin banza, aikin wofi.
Ni wallahi da na sani ma na ƴaƴan dan majan ne.
Tun da uwata ta haifan ba taɓa sa hannu an mare ni ba sai yanzu.
Yi ba yawon duniya ka shigo ba.
Sai kin yi da na sani. Ba ni haƙuri Marka.
Ya haƙuri.
Ki ba ni haƙuri sau uku.
Allah baka haƙuri.
Ƙara bani.
Inda ka haukace ya haƙuri.
Me?
Sannu.
Tsada dama aka ce ta duniya.
Sai ta koya ma hankali, ka ƙi sharan masallaci sai ka duka zance nake da zuciyata.
To shi kenan, tun ba hauka ba ma shi za a yi zance da zuciya.
Ta matar banza ta zo ta saka a cikin masifa a cikin naji, har wannan matar da bata isa bane za ta ɗau hannun ta a fuskata. Na rantsi da Allah sai na mata rauni. Kina ji na, kin san me nake so da ke?
Ina jin ka.
Me abin yi yanzu?
Yo abin yi da dan ma ya ci amanan mu.
Dan Ya gudu.
Wallahi ya ci amana, yasa ni dai yanzu tun da dan maje ci amana nake tsoron ka. Shi yasa Allah duk abin da ka ga
Da wannan rayuwar da muka yi da ke, duk riƙe miki sirri da amana da ɗawainiya da walwala da na dinga yi da ke a rayuwata.
To Allah baka haƙuri. To Allah baka haƙuri.
Da kanka jere.
Shikenan. Yanzu mu ci gaba da tafiyan mu kawai. Taso wannan din yana ina ma'azu.
Ina mai gidan? Ba su mai masallama ba?
Wani mai gidan? To mu tafi kawai, wa ta sallama me muka suka tsina na mana.
Ki daina irin wannan. A ni ba na irin wannan wallahi.
To sai kai musu sallama, bari in tafi.
Idan mutum ya ma abin alheri sai kai magana alheri.
To kai musu sallama, ni dai
To ni ki tsaya yanzu, meye magana a cikin yanzu?
Ba barantana ma in musu sallama. Ba wanda zan wa sallama.
Marka. Tsaya ki ji, dan tsaya ki ji da Allah, ina son magana.
Ba zan na ina tsaya.
Da Allah ki tsaya da Allah ke.
Ba zan tsaya ba.
Wai ke sai za a yi magana da ke a lokacin za ki mutane shirme?
Wannan na Ban sani ba.
Me kika ce?
Ku gaya masa yayi garaje, ku gaya masa yayi garaje, ya sauka a layin gaske, bayar da mulki sai Allah shi ke ba da waya ana. Birnin Dala, birnin jama'a da malamai, birnin masoya manzo ne, birnin hadari a ruwa, birnin sarki Okasha. Birnin Dala sun yarda da Allah ɗaya, shi ke raba ɗa da uba, shi ke sawa a ruwa cikin birnin Okasha.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.